Sarkin Musulmi da gidan miliyan 700. Guest house ma, ba ma gidan inda zai sa iyali ba, guest house kawai, masaukin baki, miliyan 700. Kuma na talaka bayan Allah waɗanda annan abin ga ba su da abin da za su ci. Kai ka san ko an ce ma Sarkin Musulmi kana bambanci da Umar ɗan Khaɗɗabi. Akwai bambanci ko babu? Wallahi ban san mai sai Umar ɗan Khaɗɗabi gidan miliyan 700 kuma ya amsa ba da kuɗin talakawa. Kai ba Umar ɗan Khaɗɗabi ko Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. An ka ɗauki kuɗin talakawa, zunzurutun kuɗi, wuri na guga wuri, har miliyan 700 an ka ce a sai mai gida. Kuma ba gida inda yaka zauna da wai masauki ɗaya kawai in ya zo on transit, in ya zo yawo, in ya zo shan iska, inda zai tsaya ya sheƙe aya ya dawo. Kwana guda ko kwana biyu a kashe matalakawa bayan Allah mutanen Sokoto da talauci annan na guga ɗuwa yanzu miliyan 700. Don Allah an ci amana ko ba a ci amana ba? To ku mai da kuɗin nan ko mu ce Allah shi isan muna. Da wanda ya ɗauki kuɗin ya ba su da shi wanda an ka ba, ku mai suwa ta dai tashi, ta tashi ko? Ta tashi mun jiya ku mai suwa ba mu yafe ba, ku mai suwa. In ba ku mai suwa ba mu zanna mu yi alƙunuti mu ce Allah shi isan muna. Magana 'yan yare da annan suna cewa wai yayi daidai wai wallahi Sarkin Musulmi bai kamata a sai mai gidan miliyan 700 Abuja ba. Mi zai ɗauko Abuja? Mi zai ɗaukowa? Sannan shi Sarkin Musulmi ya rance da Allah bai da gida Abuja. Ya rance da Allah bai da gida Abuja. To wani gida aka buƙata kuma yanzu? Sannan yanzu wanga hali da annan mutane na fama da abinci, abinci fa. Yau dattijo magidanci na cikin garin Sokoto banda ƙauye nan dai gida nan kan wuri ma gidan sarki, gun gidan Sarkin Musulmi. Mutum nawa ka kwana da kwanaki ba a dafa mai abinci ba. Amma waɗannan bayan Allah za a ɗauka kuɗinsu miliyan 700. Kai Allah dai shi isan muna. Allah shi isan muna. Da wanda ya basuwa da wanda an ka ba, Allah ka isan muna. Allah ka san kuɗinmu ne, Allah ka isan muna. Babu imani. Babu imani sam. Wai wurin sauka masauki. Mutum nawa Sokoto abe ma da gida, bai da gida, yanzu ga damana ta kama baka sau iyakar wanda da ya ga hadari yana na da Allah ya sa ka ai ruwa. Saboda da shi da ɗiya ne suna nan suna tare. Wai masaukin baki za an ka sai mu wani miliyan 700. Daɗi ya yi mai yawa, duk wan katon gida bai yi ba, don haka daɗi ya sai Abuja in ya zo wurin sheƙe aya, in ya zo wurin ƙulle-ƙullen da sun ka saba ƙullawa. Da ɗaya zuwan da ya kai Abuja, mi yayyo ma mutanen Sokoto? Balle ɗebi kuɗinmu. In an ce shugaban musulmi ne, to ai ba musulmin Sokoto ɗaya ka shugabanta ba, don haka ba kuɗin musulmin Sokoto ɗaya ka bata ɗiba ba. Duk musulmin da adda haƙƙi a bi jiha jiha a amso a ce a sai mai gida, amma ba namu mu ɗaya ba, ko shugaban mu ɗaya ne. To a maidan muna kuɗin mu kai, ba mu yadda a sai gidan ba, a maidan muna kuɗin mu. Azzaluman banza maciya amana, kun ci amanar mu. Wannan ita ce rantsuwar da kun kai cewa za ku yi gaskiya da adalci. Wannan shi a gaskiyar. A kundumi miliyan 700 a sai mutum gida, kuma gida na holewa, ba gidan da zai zauna da iyalinsa ba. To in can ya kaso ya fitar da wanga ya koma can. Mun yadda a sai gida, amma ya fitar da wanga ya koma can ya zanna. Sai mu sa wani nan. To ka gani, ku diba, ka ga yanzu ba ta ku suka yi ba. Ka diba halin da mutanen Sokoto suke ciki na talauci. Ga sauro, ku diba bana kamar feshin sauro an kayo mana. Sauro ko ina cikin masallaci sauro jama'a. Gida sauro, waje sauro, ko ina ka zauna da an ce ma an yi sallan mangariba kai abba ba koma samun natsuwa sai rana ta fito. Sauro. Maimakon a ɗebi kuɗin na aje a sau magani a yi mana feshin sauro, sauron ga ya mutu. Sauro yana da illa ko bai da illa? Ga malaria nan mutane na ta yi. Malaria ta kama mutum, dama ta iskan mai da yunwa. Mi za a yi sai ya faɗi ɗaya mutu? Eh? To ka dole ƙuraje su hito. Ni ce maka duk abin da ya iskan mai yunwa isuwa ɗaya zai yi. To akwai wanda bai da yunwa 'yan ban da su? Duk wanda ka cin garin kwaki shi bai koce ya ci abinci, don garin kwaki ba abinci na ba gare mu. In ka ga musulmai Allah na cin garin kwaki dole ne.
Ko tsakaninku da Allah akwai mai kuɗin da ka zo ya sau garin kwaki ya ci? To, ba abincin mu ba ne mu, abincin Inyamurai ne. Yanzu miliyan ɗin nan 700 da shinkafa an ka sau da masara, magidanci nawa zai cewa Allah shi musu albarka? Ka gani, amma da yake ba ku a cikin zukatanku ba, kuma kai babu ma komi da sun kai, ba ku da tausai, tunda ba ku san ciwon kanunku ba. Mutum ke zowa ya yi ba daidai ba shekara 4 ya ma ba daidai ba, amma da lokacin zaɓensa yadda ya ɗauko naira 500 ya baka, wai naira daga 500 ta manta sheka ɓannar da an kai ma shekara 4. Ka karɓi naira 500 ka sake zaɓe ne, kuma ka yadda ka koma wasu shekara 4 kuma akan naira 500 ko naira 1000. Don haka sun san mutane ba san ciwon kansu ba, shi yasa suka yi musu wannan. Allah ya shiryar da mu. Yanzu ji albashin da wanda ya kasa biyan musulmi albashi ga sallah su yi lalurar sallah, shi ya ɗauki miliyan 500 sai mu wani gida. Miliyan 700, 700 ba 500 ba, miliyan 700. Miliyan 700 ya sai mu wani gida. To Allah ya sauka. Kuma an ka samu yara sakarkarun yara mahaukata wawayen yara wanda ba sun ciwon kansu ba, yayi daidai tun da sarkin musulmi za a sai ma. Yayi daidai, wallahi ƙarya suka bai daidai ba, ko su sun san bai daidai ba. Kuma da yawan yaran nan uwayensu na can na cin tafasa. Amma an ɗauki kuɗi maimako a ta yi a sayo abinci, tsohuwa ta samu 'yar shinkafa da ta rabu da ci ta ci, ta rabu da cin tafasa da garin kwaki. Wai shi ka cewa ya daidai a sai wani gidan miliyan 700 don yana munafukin yaro. To Allah ya shiryar da mu. Yanzu dai wagga ta tashi ko? To a maisuwa ba mu yadda ba. Gida na sarkin musulmi na 700 ba mu yadda ba a maisuwa. Muna da hakke ko ba mu da? Bello Yabo na da hakke ko bai da? To da hakke na da a cikin kuɗin na a maisuwa, ni ban yadda ba. Kuma ko? Kuma ba ku yadda ba. To kajiya da Bello Yabo da jama'arsa sun ce ba su yadda ba. Kuma duk dai yadda aka jin takaicin mu dai ba a koran mu da 'yan jihar Sokoto, 'yan jihar Sokoto muke. Yau da sarkin musulmi da gwamna da duk wani mai kurin babba ne, ba wanda ya fi Bello Yabo da jama'a ta cikin jihar Sokoto. Ƙuri'a nawa aga gwamna? Ina da ita ko ban da ita? In ka bincika ƙuri'un gidana ma sun hi na gwamna yawa. Don gwamna mata guda gare da 'yan ɗaya. Mancin shekaran jiya da ya guda. Ni mata uku gare ni da ɗaya goma sha wani abu. In mabiya na, in ni tsaya mutane sun, mabiya sun ka shiga layi, gwamna ya tsaya bai samun 1 bisa 4 na jama'ar da nika samu. Haka dai ko ba haka ba ne? To ba namu hakke ba mu yadda ba a maisuwa. Ba mu yadda a sai ma sarkin musulmi an ka ce an sai mai gida ko? To ba mu yadda ba. Kuɗin mu na, gwamna ai mai kuɗi ne, ya samu kuɗi tun yana speaker, ka te ka sai mai da kuɗinka. Amma namu dai mu jama'ar jihar Sokoto ba mu yadda ba a maisuwa. Sarkin musulmi ya kwana waje. In bai da wurin kwana Abuja, ya kwana waje. Sannan shi ko sarkin musulmi ya ji tsoron Allah. Sarkin musulmi an ka ce, yau bisa kujerar wa yake? Bisa kujerar sarkin musulmi Muhammadu Bello yake. Na yi rantsuwa da Allah, na yi imani da Muhammadu Bello an raye yau, gwamnatin jihar Sokoto ta ce, ranka ya daɗe, za mu sayi ma gida na miliyan 700. Kila ma sai ya fashe da kuka. Zai yadda a sayi mai wannan gida ko ba zai yadda ba? To sarkin musulmi, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka san matsayinka. Khalifan sarkin musulmi Muhammadu Bello hake. In ana ƙidanya adalci, sarkin musulmi Muhammadu Bello yana cikin mazaje adalai waɗanda an ka yi. To bai kamata kana bisa kujera ce kuma a yi wannan ƙazamta tare da kai ba. Wannan ƙazamta ce. Kuma ka sani wannan cin amana ce. Da ana ko ana zaune lafiya wannan bai dace ba, balle wannan hali na talauci da ake ciki. Kaga su ba magana abinci suka yi, kun tabbatar da ba su da matsala ko? Yawan da sarkin musulmi na da matsalar shinkafa yana cewa a sai mai gidan miliyan 700 a Abuja, ya nuna bai da matsala. Bai da matsalar shinkafa, bai da matsalar malaria, bai da matsalar wutar lantarki, bai da matsalar wutar ruwan sha, bai da matsala ko guda. Shi yasa shi yanzu daɗi ya yi mai yawa a ta yi Abuja. Don Allah in sarkin musulmi ya ta yi Abuja, kwana nawa ya kai Abuja?
Kwana nawa ya kai Abuja?